Safe Dream Foundation da ke Zaria a Kaduna, garin gwamna a tarayyar Najeriya, ƙungiya ce ta tallafawa marayu a ƙarƙashin jagorancin Hajiya Murjanatu Abdul Hassan, uwar marayu.
Ta gudanar da taron ƙaddamar da gidauniya da rabawa marayu kayayyakin more rayuwa da ma kayan karatuttuka. Ta kuma tsaida ranar 26 ga watan Satumba a matsayin ranar da za ta riƙa ƙaddamar da gidauniyar da kuma rabawa marayu kayayyakin more rayuwa. Ga ma da yadda taron ya gudana.
Zan gayyaci shugaban wannan taro domin ya zo ya yi mana jawabin maraba da dukkan al'umma da suka sami halarta wannan wuri. Da wannan nake kiran Honorable Albashir Umar Ancau don ya zo ya gabatar da jawabin maraba.
Muna godiya ga ita Hajiya Murja, muna kuma roƙon Allah ya ƙara mata ƙarfin gwiwa, kuma muna kira da babban murya, duk babu abin da mutum zai yi ya samu nasara sama da irin wayannan tarukan. A taimaka ma marayu wanda iyayen suka bar duniya, a musu abin da ya dace kamar suna tare da iyayensu.
Hajiya Murjanatu Abdul Hassan, uwar marayu, ta yi bayanin makasudin yin wannan taro.
Wannan aikin alkhairi da muke yi, muna yi ne domin gabanmu. Ban sani ba ko zan kwana yau ko zan tashi gobe, Allah shi ne masani. Ban san wanda zai riƙe min yarana ba. Ina godiya da mai gidana Alhaji Abdul Hassan, wanda ya bani goyon baya akan wannan harka na marayu. Fiye da tunanin kowa yana goya min baya, alhamdulillah. Burinmu kafin shekara mai zuwa, ko sai Allah shi ne mai yi, muna fata Allah ya bamu iko, makaranta muke so mu gina ma marayu da izinin Allah. Kuma makarantar ma ba dai ba, boarding, wanda ni ma zan kwana a makarantar in ga halin da suke ciki da daddare. Bi izinin lahi ta'ala, sarki, wannan buri na ku taya ni da addu'a Allah ya bani ikon cimma burina. Na gode, na gode, Allah ya saka muku da alkhairi, ko kuma yara Allah ya muku albarka.
Malam Abubakar Magaji Basharata ya gabatar mana da nasiha a wannan guri. Akar makalla, bismillah.
Wannan aiki da Hajiya Murja ta ɗauko, aiki ne wanda wallahi idan da al'ummanmu mawadata da masu zuciya suna da cikakken hankali, aikin da ya kamata su ɗauka kenan, bai kamata a bar ta ta ɗauka ita ɗaya. Aiki ne wanda ya kamata ya zama wajibi kowa ya sa hannunsa a kai. Na yi muku rantsuwa da wanda ya aiko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, al'umma ba za su taɓa zama lafiya ba matukan akwai maraya a cikinsu ana gallaza musu. Idan ka ga kidnapping ya faru a cikin al'umma, idan ka ga fashi da makami ya faru a cikin al'umma, idan ka ga 'yan kwanta-kwanta sun faru a cikin al'umma, idan ka ga 'yan tashi-tashi sun samu a cikin al'umma, idan ka ga rashin natsuwa a cikin al'umma, wallahi ana cin zarafin maraya.
Wakilin Mai Martaba Sarkin Zazzau, Aliyu Sa'idu Zaria, Bijimin Arewan Zazzau, ya yi kira da jan hankali wurin al'umma akan marayu kamar haka.
Sha'ani na maraya ya danganta ne, ya faɗa hannun iyayen ƙasa ne, domin wani ɓangare ne nashi da wasu suke ɗan janyewa suke taimaka mishi. A hakikanin gaskiya, Mai Martaba Sarkin Zazzau ya so a ce shi ne ya zo wannan wuri da kanshi, ba wai wakilci ba, amma saboda dalilai da dama baya ƙasan, baya Zaria, yana Kaduna can, wasu hidimomin kuma sun kai shi, shi yasa ya umarce ni da wakilce shi a wajen wannan taro.
Kansila mai wakiltan Gyallesu da kewaye, Aminu Minista, ya yi kira da jan hankali akan marayu, ga dai abin da yake cewa.
Mun ji ta bakin Honorable Sama'ila Muhammad Yasko, wakilin ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Zaria da kewaye, Dr. Abbas Tajuddin, ga dai abin da yake cewa.
Kirana ga al'umma shine kamar yadda na ce, shi taimakawa maraya ya zama wajibi akan kowa, kuma ba wai sai lali mai kuɗi ba, ko na tsawatawa ne ma ga wanda bai da halin da zai taimaka. To ina mai kira ga manyan mutane masu hali, ko yaya ne, don Allah kada su gaza. A ko ina, a kowane unguwa, a makotaka akwai, zaka ga akwai maraya, ba sai lale ka je da nisa ka nemo shi ba, na kusa kusa da kai ma a yi ƙoƙari a ga cewa an taimaka, kada mutane su gaji, kada kuma su yi ƙasa a gwiwa.
Suleiman M. Kira daga nan Kaduna, garin gwamna.